Gaskiya yau a bala'i a makarantar nan. Ke tun da kike taɓa ganin Gwaska yayi gudu tun da ke a wannan makarantar ki taɓa ganin Gwaska irin wannan gudun?
Gaskiya ban taɓa gani ba, wai dama duk kirkin nan da rahan nan tasa yana ɓacin rai.
A ke ku ai mutum ɗan tara ne bai cika na goma ba. Ai duk kirkin ka, duk yadda zai rage za ya ɓata ma rai, ranka ya ɓaci ya wannan zaka. Kin gane? Kawai dai amin amin shine kawai za a faɗa. Shine kawai.
Mina, anya ko wata rana ba za ki ɗibi kashi a kashin ki a hannunki ba?
Amma me yasa kika ce haka?
Saboda wulakancin da kike yi yayi yawa. Ba kya tunanin wata rana za ki wa wani wanda ba zai iya jurewa ba?
Ni bana tsoron ta fanjama fanjam. Wallahi babu wani ɗa namijin da zan ji tsoron sa.
Amma kin san wanda kika wulaƙanta kuwa? Gwaska ne fa, wanda kowa yake labarinsa a makarantar nan. Wanda da a ce zai yi contesting na kujerar president a cikin makarantar nan, fa abin da zai hana shi ya ci. Kowa fa yana yin sa.
Ina ruwana da yinsa da ake yi, me ya dame ni da sunansa? Ni fa da ke gani na rainin sense ne bana so, saboda haka babu wanda ya isa ya raina ni. Kuma duk wani ɗa namijin da zai ɗaga min hannu wallahi sai na karya.
Gwaska ne, yana da fushi, zai iya ƙoƙarin aikata komai a kanki.
Kanku ake ji, ni da ke gani na sai dai a ganna a ƙyale ni.
Mima ki gane ba a sauri a rayuwa.
Wai ya magana assignment ɗin nan kuwa kayi?
Kai, assignment ɗin nan ina, tun shekaran jiya nake ta ƙoƙarin na zo ne, abin gaba ɗaya ya gagara.
Kai, jiya na samu na ɗan yi da ƙyar jiya, amma fa na sha wahala kafin na aikin nan.
Gaskiya kin yi ƙoƙari sosai.
To ya za a yi, ka san harkar karatu ce sai a hankali, dole sai an yi ƙoƙari.
Wannan gaskiya ne.
Ina iya jure komai a rayuwata, amma ba na iya jure cin mutunci da kaskanci. Yau sai kin gaya min uban da ya tsaya miki a cikin makarantar nan da kika samu lasisin gaya min magana.
Kar ka sake ka zagi ubana. Kai waye da ba za a maka wulakanci ba? Kai har ka isa ka ɗaga min hannu ka nuna min yatsa ban karya ba?
Sha sha sha. Ke kin isa ina magana kina magana cikin makarantar nan? Gaya mata waye. Na ganta kamar ba ta sani.
Sauri Gwaska, Allah ya cirin maza. Allah ya wuce zuciya. A ƙyale su haka ai. Ko banza an bar darasi.
Kun yi yamara? To, marin ta fa yayi.
To haka mi?
Ka san Gwaska sai a hankali, me bi taɓo shi ta yi.
Wannan gaskiya ne. To ya za a yi?
Akwai rigima.
Ba kaɗan ba.
Wai Khalid, in tambaye ka mana. Wai dan Allah me yasa kake son wannan yarinyar Mima?
Eh, ba komai yasa nake son Mima ba, sai don rashin mutuncinta, saboda ina so in ga mace ba ta da tsoro.
Da rashin mutuncinta. Kai dan Allah in tambaye ka. Duk rashin mutuncin da kake magana da kuma rashin tsoronta, a nan a gabanka a gabana fa Gwaska ya daddalla mata mari. Ba abin da ka iya yi, kuma ita ma ba abin da ta iya yi. To kaga me rashin mutunci, na rashin mutunci rana a nan kenan.
Kai fa kana da matsala. Wai me yasa duk lokacin da muke cikin raha da kai zaka dinga sauko mana zancen da ya riga da ya huce?
Kai kana da problem wallahi. Wallahi ba wai matsala ce da ni ba shi yasa. Ka gane? Kuma ka san wani abu, wallahi saboda ka yi mata wannan abu. Ka gane? Saboda yarinyar ƴan rainin hankali ce. Wallahi ni ya burge ni da daddalla mata mani ranar. Sannan ma ya gaya min cewa wai tun daga ranar wai ka ma daina ɗaga wayarsa saboda wannan abin da ya faru. Ba daidai ba ne wallahi.
So what? In ɗaga wayan shi in ce mishi me?
Kuma dai menene yake faruwa, mu dai 'yan ido ne, abu mu gani a bari mu ji haushi. Ya za a ni yanzu zan wuce, mu je in raka ka da Allah, akwai inda nake son in ɗan je ni ma. Mu je.
Wallahi Gwaska ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin cewa kurarin ka zai aiki akan mace ba.
Kaga, ko kuma in ce kun ga. Duk mace da take ganin yake da namiji, to babu amfani a tausaya mata. Yana da kyau a nuna mata bambanci. Shine gaskiyar magana.
Ni fa dawa na makarantar nan kenan, amma wallahi ban ji daɗin abin da ya faru.
Shikenan. Na gode da abin da kai min Gwaska, amma ina so ka sani ba zan taɓa mantawa da abin da kai min ba.
Khalid! Khalid! A'a ga ya tafi ba.
Kai kai, ni da Allah, Allah ƙyale shi. In ya ga dama ya fi ruwa gudu. Kun ga, tashi kuma mu je, na san yunwa kuke ji. In kuma za ku biye tashi ne ku bi shi.
Wallahi mun ga arziki wa yake ta tsiya.
Ki yi haƙuri Bima, abin ya riga ya faru, sai dai kuma mu guji gaba.
In yi haƙuri ba kika ce. In yi haƙuri ba kike ƙara maimaitawa. Wallahi ba zan haƙura ba har sai ya san ni ya mara.
Kin san hakan ya tabbatar miki da mari ƙasƙanci ne amma kika yi wa wani? Ashe ba daɗi.
Ke Maryam, ki min shiru. Idan har ba za ki taimaka min wajen ƙwatar ƴanci na ba, to bai kamata ki hana ni neman wa kaina ƴanci.
Ni ban san manya ba, sai dai su Hassana da Humaira su ne masu shige-shige.
Eh, ina da wani saurayi sojan sama ne, Brigadier Air Marshal Sodangi. Amma problem ɗin gaskiya yana UK.
Ku bar bani wannan labarin. Tabbas ni ma ina son ya wulaƙanta.
Mima ki gane ba a
Yi haƙuri Mima akan abin da ya faru. San ba da yauna aka ci miki mutunci ba.
Da Allah ka bar mun guri. Kai har ka isa ka ce mun ba kai ka turo shi ba.
Ban san me zan gaya miki ki yadda ba, amma abin da na sani wallahi ba da sa hannuna aka ci miki mutunci ba.
Ina son na tabbatar da haka, saboda haka zan baka assignment.
Ina jinki, ki faɗa komai wahalarsa zan yi.
Idan har ka yi komai yadda ya kamata, ni kuma na maka alkawari zan soyayya da kai. Ina son karama min marin da Gwaska ya min in public. Kamar yadda ya min, idan har ka aikata haka ni kuma na maka alkawari zan baka free ticket na shiga birnin zuciyata.
Na kwana ba.
Lafiya ƙalau. Har ka fito ba dai makaranta za ka ba?
Wancan zan tafi wallahi saboda ina da test da gobe.
Yawwa. Ina da kusan
Na gode Abba.
Sai kai kuɗin mota. A Khalid, da Allah abin da nake so da kai. Da Allah ka mai da hankali sosai akan sha'anin karatunka. Ba na son ka biwa shashanci irin na abokai, ka san irin abokan da zaka karatu da su.
Insha Allahu Abba, zan yi abin da ka tura ni kuma zan yi karatu domin in cika maka burinka.
To, Allah ya maka albarka.
Amin Abba.
Bayan nan kuma ina son daɗa tunatar da kai. Kaga ka bar rayuwa a hankali ka bi ta sannu-sannu. Ka zama mai haƙuri a duk inda ka tsinci kanka. Kar ka zama mai gajeren haƙuri. Saboda shi gajen haƙuri da kake ganin shi, duk mutumin da ya dawwama a kansa, wallahi sannu a hankali sai ya ciza yatsansa. Sai ya yi da na sani. Sannan ya kamata ka san wane ne ni. Irin wannan askin da yake kanka, inda ke tara wannan sumar, da irin wannan suturar da kake sawa, ni na san ba ka gaje ta ba, domin ni ban gaje ta ba. Ya kamata idan za ka yi amo, in za ka yi kuka, ka yi irin na gidanku. A yi alfahari da kai. Yanzu wannan shigar da kai, idan da za ka bi hanya tsautsayi ya faru, wasu sun yi laifi a to 'yan sanda za su kama sun suka kama ka, ka gaya min ta inda za ka tsirata da kanka. Sai an kira ni a waya ina kare ka? Dan Allah dan Annabi.
Insha Allahu Abba zan kiyaye zaman kare mutuncinka.
Yanzu kai yanzu a haka ka ɗauka aure za ka yi, in sarkin ka ya ce ka je za ka je a haka? Amma saboda rashin kunya irin wannan shigar za ku yi, idan za ku yi ibada haka za ka yi, mutum yana yi Bayan sa yana duwawunsa yana fitowa, yana jan riga saboda rashin sanin abin da ya kamata. Da Allah a riƙa sanin irin sutura da za a riƙa sawa. Ka je kada in tsaye da kai maka makara.
Ok. Umma ba ta tashi ba ne, Abba?
To ai ka san babu taka sai ƙarfe 10 take tashi. Allah ta.
Safiya, kin san ku abin da Mima ta yi kwa jiya?
Game da me?
Wai akan ya ce yana son ta.
Kawai saboda ya ce yana son ta sai ta mare shi?
Wallahi da in ga miki abin ni ma ya bani mamaki sosai.
Hasbunallahu wa ni'mal. Yarinyar nan ku tana da hankali?
To, ni ma dai abin ya bani mamaki sosai kuwa.
Kai, amma gaskiya yarinyar nan bata da bai dace abin da ta yi.
Ke dai ki bari kawai.
Sannunku.
Yawwa.
Yau dama kuna nan?
Wallahi muna nan muna ɗan tattaunawa wai abin da ya faru jiya ashe a makaranta.
Wallahi muna ta nan. Wallahi.
Amma dai kun san malamin nan baya jira dai ko?
Insha Allah yanzu yanzu nan
Gaskiya dai kam insha Allah in za mu
Gaskiya ya
kam.
tashi.
kamata.
To shikenan.
Gwaska, ya kamata ka tashi mu shiga ciki wallahi, saboda ka san yau Malam Tanko yake test.
Na'am.
Ai mutumin nan bai da mutunci ko musƙara zarata, na rantsa da girman Allah. Kai ko kuɗi ka ɗauka ka ba mutumin nan akan ya sa ka ci jaraba, wallahi ba zai karɓa ba. Baya karɓa wani cin hanci shi.
A ba dai Alhaji bai dai ga kuɗin ba ko?
Kana magana bai kuɗi ba. To ni da nake gaya ma ganau ne ni ba jiyo ba, ni da Ali muka je kwanaki gurin mutumin nan. Wallahi ₦20,000 aka ɗauka aka bashi. Wallahi ka ga yadda ya mana korar karnuka yake mamaki da mu da 20,000 ɗin mu.
To ai ku ne ku zo da renin hankali. Banda abinku, ku da kuke so a taimaka muku, ina ku ina ɗaukan kuɗi ku bashi wata 20,000. Ai kuɗin ne sai suka yi kaɗan, shi yasa ya kore ku.
Ban gane. 20,000 ba?
Sosai kuwa, to me 20,000 za ta saya malam?
Ha ba, ha ba Alhaji. To nawa kake so a bashi? Kake a bashi 25,000?
A'a. Kaga, tunda ku taimako kuke nema, ina ma laifin ku ɗauki rafa ta 100,000 ku cilla mai ita, da kun ga aiki da cikawa.
100,000?
A'a, eh mana.
Kai, amma 100,000 sai ka ce za a siya result ɗin gabaki ɗaya.
100,000 ai ba ta sai result ba, sai dai ta sai statement of result. Abin da nake so da kai, da kun sake kun bashi wannan kuɗin ko Allah da kun ga aiki da cikawa. Yawanci haka gayu suke suna ta wucewa ba sa samun carry over. Ko baka yadda ba?
Amma mutum yana 100,000. To ina tunanin wallahi tallahi ni ma komawa zan koyar wannan. In dai 100,000 ɗarin nan ake yaɗa malamai suna ba da maki.
A'a.
Sai mutum yana yanzu mutum zai kuɗi.
Ai kwaɗa ka tsige gaskiya.
Wallahi. Wacce yarinya ce fa ta mara mutumin gaba. Ita ce.
Ita ce ta mare shi? Ka san wani abu? Yau ni kuma zan yi maganin ta a cikin makarantar. Sai na koya mata haka.
Kai dai na gane ka Ahmad, amma kai sai an mun fashin baki a kanka.
Ni ma za ki shaida ni yanzu. Amma sai dai ina so ki sani akwai bambanci tsakanin shaida da kika yi wa Ahmad da kuma shaidar da zaki mu. Kuma ina so ki gane akwai bambanci tsakanin wanda aka zalunta da kuma wanda ya zalunci.
Ban gane ba.
Za ki gane.
Haba Gwaska, na gaya maka ka bar wannan magana. Saboda ita kanta Mima abin da ta aikata ta gane kuskure ta aikata.
Bata gane ba. Bata gane ba Khalid, saboda ban ga alama haka a fuskarta ba, bata yi nadama ba wallahi.
Oh, sai yanzu na gane. Ashe kai ne ka zo ka rama masa marin da ne masa ko? To bismillah.
Hey! Ya isa. Hankalin ki koma cikin ki. Kar ki ɗauki ni shashasha ban san abin da yake ba, saboda ni ba wawa ba ne lusari irin Khalid.
Kai ai ka fi shashasha. Sakarai, sauna marar lissafi.
Gwaska?
Bashi ya maran. Bashi kar ka fasa, a nan ne zaka gane baka da lissafi.
Ni ba renon mara gata ba ce.
Mima ki gane ba a sauri a rayuwa.
Ka bani kunya. Ka bani kunya Khalid. Wannan ƙaramar yarinyar za ta kai magana na ƙyale ta? Me yasa ka riƙe hannuna? Me yasa ka baka bari na koya mata hankali ba? Wallahi a cikin makarantar nan sai na san waye ubanta. Za ta gane da take.
Ka ma san me yake bata min rai, wai da take cewa wai za ka ga gatanta.
Za ta maimaita, zo mu ji.
Wannan farin ciki haka sai ka ce amma albashi da kujerar maka, sai wani farin ciki kake yi.
Na yi nasara a yaƙin da na daɗe ina fafatawa. Dama na faɗa maka sarewa ta rago ce ba ta sadauki ba.
Menene amfanin ciki a yaƙin da ƙyar ka sha? Da ƙyar fa ka sha a yaƙin nan. Da ƙyar da maƙyarƙyata. Shine zaka zo kana to ni yaƙe baki ni na yi nasara a yaƙin.
Na ji daɗi kuma me za ka ce sai dai ka ce. Yanzu dai Mima ta zama tawa kuma nan gaba kaɗan zan je wa da abban maganar aurenmu.
Nan gaba kaɗan. Kai me yasa dan Allah Khalid ka fiye gaggawa, ka fiye rashin da yawa? Daga ganin Sarkin Fawa sai mai ta zaki na laifin ka ce irin nan da shekara 1 ko shekara 2 sai ka je musu da maganar a zuwa ayi abin da zai, amma kawai shikenan gagagagaga kai kai wallahi.
Shekara 2? So kake in gama kiwatawa wani ya zo ya wuf da ita kenan?
To ni dai ban ce ba. Allah ya zaba abin da ya fi alkhairi.
To amin summa amin. Bari in shiga gida in fito.
Ina jiran ka, kai sauri da Allah.
Okay.
Ni fa ban ki kullum a ce muna tare ba saboda bana gajiyawa da haka.
Naki ne ya fito fili domin ni na nauyinsa ba zai ƙi fito ba.
To wai yaushe za mu cure mu zama abu guda ɗaya?
To ban gane ba sai ka ce wata marubuciya?
Abin da nake nufi shine yaushe za ka zama ni na zama kai. Yaushe alƙalan da za su ɗaure mu za su yanke hukunci su ba mu lasisin zama tare na har abada. Ina jira in ga wannan ranar don zan ji daɗi sosai ranar da zan gani a ɗakinka a matsayin matarka ta aure.
Ni ma ina mararin zuwa wannan ranar don na fi ki shauƙin son haka.
Da gaske? To tun da dai haka ne, ina son in ga ikon nan naka da kake cewa za ka yi kar a ɓata lokaci.
Ni kuma zan nuna miki tabbacin hakan don ina masifar kishinki.
Ni zan yanzu zan shiga gida zan barka ina sauraron in ji hira mai daɗi da zai sanyaya ni nishaɗi daga nan zuwa gobe.
Ok, to shikenan ba damuwa. Sai an jima. Bye.
Khalid, ya lafiya dai ko? Ka faɗa min abin da yake damun ka, me kake so yau kuma? Duk abin da kake so, ina tabbatar maka a shirye nake zan maka shi in Allah ya yarda. Menene?
Abba dama na zo in gaya maka ne aure nake so.
What? Aure?
Khalid, ashe kai shashasha ne mutumin banza? Ka ji wannan yaron, kana ɗan tatsitsinka da kai da ko ɗawainiyarka ba a gama ba, hidimar cikinka ma da ɗawainiyarka ba mu gama ba, sannan za ka ɗauko zancen aure saboda kai baka da kunya ma.
Calm down please. Sai ɗaɗɗaga jijiyar wuya kike yi. Wannan ba magana ce da za a tsaya ana hayaniya kina hayaniya ɗan cikinki ba. Ha? Ko yaƙi yake?
Dole ne ta da jijiyoyin wuyana, Alhaji. Eh? Wannan yaron banda gajen haƙuri, ya bari ma ya gama karatun da yake ma tukunna mana. Idan ya gama karatun ya so sai ya tattako magana aure.
Duk abin da nake nema saboda shi nake nema. Kuma aure baya hana karatu. Kamar yadda karatu ba zai iya hana aure ba. Kowane abu zaman kansa yake. Kai, Khalid, wace yarinya ce? Gaya min ita.
‘Yar makarantar mu ce Abba, kuma mun fahimci juna tsakaninmu da ita.
To kin ji, har ma sun fahimci juna da ita.
To ai,
Ke kin tsaya kina ta neman ki kawo mana tarnaƙi.
ka ci gaba dai da ɗaure mai gindi. Allah ya ba da sa'a.
Kai, ka kwantar da hankalinka. Zan binciki tarbiyyar gidansu da kuma asalin yaya suke. Wannan ni a wajena abu ne mai sauƙi, kuma ina tabbatar maka da cewar wannan ni a wajena abin farin ciki ne, cewar nawa shi ma ya kawo.
Tashi ka je.
To na gode Abba.
Yawwa. Na gode, na ji daɗi wallahi. A'a. Haba. Ki daina irin wannan abu. Yaran zamani yanzu ba a musu irin wannan abubuwan.
Yanzu fi sabilillah Alhaji, duk abin da Khalid ya ɗauko maka, duk zancen da ya zo maka da shi zaka amince da shi. Yanzu ban da shiriri ta irin tashi, yaushe zaka daka tashi ya ɗauko ma zancen aure? Kaman Khalid shekarunsa guda nawa suke da za a ce za a mai aure?
Ai ba magana shiri ta bace ba. Ai ni barki jin gaya miki wani abu. Wallahi tallahi ni yaron nan ma ni daɗi na ji da ya gaya min muradinsa. Saboda idan da bai gaya min muradinsa ba ya ɓoye, sai na tauye masa haƙƙinsa. Yanzu ko kin ga tun da ya san da ni kamata in bi ta hanyar da zan bi in sauke wannan nauyin. Kuma bari ki jin gaya miki, wato ni kuna bani mamaki wani lokacin ku mata. Idan yaran zamanin nan suka zo da abu irin wannan, ko da ba kya son abu, lokaci guda ba kya nuna cewa sa ba kya so, sai ki mai siyasa. Ko ba ki gane ba? Saboda haka yanzu wannan abu da ya zo da shi, wannan ba na abu ba ne ba. Sai ki tsaya sai ki addu'a, idan da alkhairi Allah ya tabbatar, in kuma ba alkhairi Allah shi zai san yadda zai da mu da shi gaba ɗaya salin alin abin ki ga ya fita daga ransa. Kuma bari in tambaye ki wani abu. Ya zo yanzu ya ce aure yake so a yi mai. Kin san abin da ya ɗebo shi ya zo yake cewa aure yake so? Idan ba a yi masa auren ba, ya je ya ɗebo mana magana, ina za mu sa kanmu? Yanzu da a mai aure mu rabu da shi lafiya, da a ƙyale shi je ya shiga yawon neman matan banza, ke wanne yake fi so?
Haka ne.
Haka kawai ki addu'a Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Allah Ubangiji ya sa hakan shine fa alkhairi.
Tun daga lokacin da aka yi nasarar sa ranar auren, tun daga lokacin na shiga wani yanayi na farin ciki, na ƙosa yi auren. Ni kaina ina mamaki yadda aka yi na faɗa soyayya da Khalid. Saboda a baya, tsanar da ne masa, ba za ki taɓa cewa zan so shi ba.
Ni kin san menene? Ni fa har yanzu ban ga ta inda labarin ke da muni ba.
Ni kwa labari na yake da muni. Abin ya faru ne ana saura kwana 2 bikin. Tun daga wannan ranar, tsanar Khalid ta shiga cikin zuciyata. Haba Humaira, don Allah ki min a hankali, kaina ciwo yake yi.
Mima, a hankali nake yi fa. Kanki ne ya tauri, gara ma a yi a gama a samu a je a fara lallan nan a fara wankewa.
Mima, waya maganar event ɗin da za a yi ne? Har yanzu ba mu ji gamsasshen bayani ba. Kuma gashi duk kusan kowa ya yi ankon material ɗin nan.
Kwantar da hankalinki, ina kira zan mar bayani.
Su Mima amarya.
Ban gane ba Humaira. To, so kike in yi ta ɓata rai? Tunda dai auren dole aka mun ko? Dole in yi farin ciki.
A'a ki.
Shi burina za ya cika fannin soyayya, yau na samu diyar gaske mai kyan.
Haba my dear, don Allah ka zo ka kawo min mana, zai fi aiko. Zai fi aiko? Saboda kaga yanzu tsifa ake mana da kuma lalle za a min. Shikenan to zan zo, amma ka tabbatar kana ɗakin Ahmad ɗin saboda kar in zo kuma ban same ka ba. To. Humaira, dan Allah ku jira ni, bari zan je in karɓa saƙon yanzu zan dawo. Idan mai ƙunshin nan ma ta zo ta zauna ta jira ni, yanzu zan dawo.
Mima, kina amarya ina zaki je?
Saƙo zan je in karɓa, shi ya kira ni.
Amma fa kar ki daɗe.
Ba zan daɗe ba, yanzu nan zan dawo, don Allah in ta zo ta jira ni. Kin san wani abu? Ni lokacin da ya ce in je ɗakin Ahmad in karɓi kayan, wallahi ban taɓa sa wani komai a raina ba. Ban taɓa tunanin wani abu ba.
Na yarda.
Za ka iya tafiya.
Mima, wallahi baki da kirki, haka kurin zaki haɗa abokai faɗa?
Ai idan ya san wata, bai san wata ba, wannan kaɗan daga cikin tugun Mima.
Amma ba kya tunanin abin da zai je ya komo?
Sai dai ya koma musu dai, ba ya koma mun ba. Ai maganin biri, karan maguzawa.
Ya aka yi Khalid?
Ka dawo daga fushin da kake yi.
Idan har aka taɓa zuciya, hankalinta baya taɓa kwanciya har sai ta mai da martani.
To yanzu me kake nufi? Kana so ka ce za ka rama mata kenan?
Zan aikata hakan ko da za ka sa a ɗaure ni.
Khalid, ka dawo cikin hayyacinka. Kar ka tsaya saboda mace ka zama gafalalle, ka kiyaye.
Ka yi haƙuri Gwaska, sai dai lasisin abotarmu ya expire.
Kai! Me haka? Ku ƙyale shi, kai ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, ya isa, ya isa. Ya isa ka iya da
Na gode. Thank you guys. Ku rabu da shi Ahmad. Sha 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 ne ba shi da tunani. Za ka wuce ku shiga mota mu tafi. Kuma ka tsaya ka matsa nan in ba ka ba wallahi za mu yi gaba da kai. Sha sha sha. Ku shiga mota mu tafi.
Khalid, ashe wato duk irin huɗubar da nake maka da nusanta da kai da nake na sha'anin rayuwa, kai gaba ɗaya ma hankalinka ma ba ma ya tare da ni. To yanzu wannan hali da kaje ka jefa kanka ba gari yawa yake nan. Idan da kana jin magana nake gaya maka, ai ba za ka tsinci kanka a cikin wannan yanayin ba.
Kaina ciwo yake kamar zai fashe.
Yaro kanka ai dole ya ciwo. Kai kaga inda aka kawo kuwa? Jina-jina fa aka kawo min kai nan gidan. Jina-jina aka kawo ka. Su ma saboda daƙiƙai ne da rashin hankali mai kwan a asibiti da kai aka kawo min kai jaɓe-jaɓe nan gida. Da na kira likitan ya gaya min cewa baya asibiti, na ce to kawai direct ya taho nan a zuwa treatment ɗinka a nan gida. Wanda da asibitin aka ce za a kai ka, ƙarshen ta ba a san irin jinin da za ka zo ba.
Bai na Umma take?
Shi dokta bai zo da raguwar magungunan da ya kamata a baka ba, saboda ka sun tafi tare da can kemis za a haɗa mata magungunan za ta kawo maka. Kaga dai ranar riƙe rashin jin magana ko? Kaga kuma ranar gajen haƙuri. In ka Allah ya sa ka warware ka tashi, ka sake yin gajen haƙurin kuwa.
Khalid, ka san abin da nake so da kai? Dan Allah, dan Annabi Khalid ka nutsu. Ka daina wannan abin da kake yi Khalid. Yanzu ka duba ka gani halin da ka shiga dan Allah.
Insha Allahu zan yi abin da kika ce Umma, wannan ɗan ma ƙaddara ce.
Ka yi min alƙawarin haka?
Ka tabbata ko?
Insha Allah.
To kada in sake gani, dan Allah ka zama mutum nutsatse, ni ma hankali na yafi kwanciya. Ka ga yanzu abban ka baya gari yayi tafiya. Kuma yanzu duk wani harkokinsa na kasuwa so nake in ga ka je kana dan kula masa da shi. Ka ji ko? Ni ban ga mutumin ka ba yau shiru. Ahmad bai leko gidan nan ba lafiya?
Ok, mun yi waya da shi da safe ya ce yana zuwa anjima.
Allah ya kai mu, Allah ya kashi lafiya. Au, na manta fa ban baka ba, ungo.
Me wannan kuma?
A'a, to riƙe yanzu ba ma mana, baka gani ba Rufaida na yanzu kai sai ka ɗauka na ina ne.
Na Kano mana.
A ba, Khalid kai kuwa, Rufaida wannan namu ne na Gombe. Nan bayan layi inda gidan Alhaji Abdulhamid kakana yake baka sani ba. To ai daga yanzu ka je Gombe ba ruwanka da matsalar Rufaida, in dai Rufaida ce wallahi ka sha ka gama. Mu ma Allah ya rufa mana asiri muna da ita, amma ɗanɗana test ɗin ka ji tukunna. Shi yasa fa na sa goggo ta tawo ma da shi wannan. Sha ka ji.
Gaskiya ne maganan ki Umma. Wannan Rufaida na daban ne.
To, ka gani mu ma Allah ya taimake mu muna da Rufaida mai kyau. In ka je dai kawai ka dinga tambaya su kai ka je ka siya ka sha ka ji.
Insha Allah zan neme shi a duk inda yake Umma.
Don Allah, ina ƙara baka haƙuri bisa abubuwan da suka faru a baya. Ka gafarta mini.
Me yasa duk lokacin da na zo firar wajenki sai kin nemi afuwan abin da tuntuni ni ya riga da na manta da shi?
Haka ne, ina ƙara bada haƙuri ne saboda na san wasu maza suna riƙe abubuwa a cikin ransu. Ba su taɓa nuna maka ba, za su nuna cewa sun gafarta maka. Sai lokacin da suka aure ka suka mai da kai ƙarƙashin ikonsu, daga lokacin za su fito da nasu ramakon. Shi ne nake bada haƙuri.
A'a, ni Khalid ba haka nake ba. Idan kika saka ni a cikin sahun wannan mazan, to gaskiya ba ke min adalci ba.
Na yarda da kai Khalid. Na san kana sona kuma na san ba za ka yaudare ni ba. Shi yasa ma na zaɓe ka a matsayin mijin da zan aura.
Amma fa na sha wahalar cin jarrabawan nan da kika bani, saboda haka ba zan taɓa wasa da sakamakon da jarrabawa ta bani ba.
Da babu wanda na tsana a duniya ta irin maza, amma yanzu babu wanda nake gani da mutunci da kima irin maza.
Dama abin haka yake ai.
Ina son ka Khalid.
Ni ma haka. Duk da ban furta ba, na san kin ga hakan a cikin idona.
Wa ya gaya maka ido na magana?
Magana ba shi ba ne mai muhimmanci. Fahimtar abun shi ne. Kurma ma yana fahimta, kawai dai baya iya ji ne ballantana ya yi amfani da magana.